Yau fa tura ta kai bango, an matsa Alhaji Aliko Dangote akan refinery ɗin shi, kuma yanzu ya ce zai siyo da gwamnatin Najeriya, babu yadda zai yi. Idan ba ku manta ba, ɗazu ɗazun Alhaji Aliko Dangote saki bidiyo mai kimanin minti 30 a inda yake bayanin wasu oil mafias wanda ba sa so refinery ɗin Dangote ta fara aiki. Waɗannan oil mafias ɗin suna satan man fetur ɗin Najeriya kuma suna moruwa da ƙarancin man fetur a Najeriya. A cikin waɗannan oil mafia akwai kamfanonuwan Turawa da suke hada-hadan man fetur a Najeriya, sannan kuma akwai wasu jigajigai a gwamnati allegedly wanda su ma suna moruwa da wannan wahalar da ake ciki. Mutane da yawa fa sun ce gwamnatin Najeriya ba su taɓa iya riƙe wannan refinery ɗin ba, ko ma sun sai ta barata ba su iya siya ba. Kawai ana so a ci zalin Dangote ne, domin nan aka yi approving ɗin $2.7 billion da nufin za a sai share hannun jari a kamfanin Dangote Refinery. Ana so a sai 20% na hannun jari, amma a ƙarshe 7.2% kaɗai aka siya. Ya aka yi da sauran kuɗin, biliyoyin kuɗaɗen sun fita ba su fita ba, Allahu alamu. Al misali, yanzu idan aka haƙo ɗanyen mai a Najeriya, sai an je an taco da shi sannan a shigo da shi Najeriya. To idan har an buɗe Dangote Refinery, ba za a dinga fita da shi ba. Wanda a hanyar shige da fitan nan wasu suke ciwa-ciwa. Ba ma haka ba, kamfanin Turawa da suke wannan hada-hada a Najeriya fa sun hau ba su samu wajen zama ba. An ce man matatar bai da quality, an gwada an ga duka a Najeriya babu wanda ya kai nashi quality a halin yanzu kamar yadda ya faɗa. To dai a halin yanzu ɗaya daga cikin tuhumar da ake masa shine wai yana monopoly, wato yana so ya kane kane zama shi kaɗai yake harkar ma'adanai ko kuma harkar tattalin arziki da kasuwanci a Najeriya. Wanda idan ba ku manta ba, ya fito ce ya ma fasa gina kamfanin ƙarfe kuma ya fasa yin sana'ar ƙarfe a Najeriya. Ai ya ce masu kuɗin Najeriya wanda suka yi suka ajiye kuɗin su a Dubai su je su kawo su kasuwancin barakuji.
Actually, our own board has decided that no, we shouldn't do the sale because if we do it, we'll be called all sorts of names, monopoly. And then also imports will be encouraged. So we don't want to go into that. Let other Nigerians also go and do it because we are not the only Nigerians here. There may be some Nigerians with even more cash than us. They should bring that money from Dubai, from other parts of the world to come and invest in our own fatherland. Whatever.
Babban abin tambaya a nan shine, shin za ku so Dangote ya siyo da gwamnatin Najeriya refinery ɗin shi ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.